Yana cike da mutakhashshi, yana cike da khushu, yana cike da tsoro da kaskantar da kai a zaman, domin zaman bai nuna alfahari ba, bai nuna wani jin daɗi ba, bai nuna ƙasaita ba, kuma yana zaune hakan kuma kaman alaman a tsorace yake. Arda'atu min alfiraq, sai na ji har ina kaɗuwa saboda alfarq, shine alkhawf, saboda tsoro. Sai na ji har ina kaɗuwa saboda tsoro. Me ya faru ne? Me ya faru ne? Hankalinta ya tashi saboda ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake irin wannan hali. Hadisin nan ya gwada tawadu'ul jalis, ma'ana ƙasƙantar da kai wanda a mutum yake yi fi jilsatihi, hatta a zamansa, wanda yake zaune ya ƙasƙantar da kansa hatta a wajen zamansa. Mustahdiran azmatallah, yana zaune yana halarto da girman Allah a cikin zuciyarsa, fi harakatihi wa sukunatihi, a motsinsa da shiruɗinsa, duk ya halarto da girman Allah da haibar Allah da darajar Allah a cikin zuciyarsa. Sannan ahlul iman bi hay'atihim yufriqu minhum ghairahum wa yuhabuhum. Wato mana su masu imani hai'ansu kawai, yanayinsu, idan ka ga mai imani yanayin daga ganinsa kawai, to hai sai ka ji wani haiba da kwarjini ya kama ka. Masu imani, masu ikhlasi, idan ka gan shi kawai haiba sai ga yana da wani kwarjini da wani mutunci da wani haiba. Idan ka ga baka jin wannan haiban, baka jin wannan kwarjinin a wurin masu imani, to kai ne baka da imani. Jama'a muna ganewa? Shi yasa za ku ga mutane, ku lura, saka iya ga samun mutum biyu, kila ma abokai ne, sai a haɗu da wani bawan Allah, wani Ustaz, wani mai mutunci, mai imani, sai kai kaga kana bashi wani daraja na daban, kuma darajan fa ba haka kawai sai ka ji wani amma sai ga wani bai damu ba. To alaman bambanci ne da ke tsakaninku na imanin da ke cikin zuci. Domin Allah ta'ala ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sai Allah menene Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda yake girmama da mutunta da daraja manya-manyan alamomin addinin Allah, kamar su Qur'ani, kamar su maluma, kamar masallatai, kamar fa innaha min taqwal qulub. To wannan darajawa da haiba da kwarjini da zai yi ɗin nan alama ne na takawa da nake nashi zuciyar. Na bara an gane nassin. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa an Sharid ibn Suwaid radiyallahu anhu qala marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ana jalisun hakaza wa qad wada'tu yadayya al-yusra khalfa zahari واتكأت على إلية يدي فقال أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ رواه أبو داود بإسناد صحيح. Yace hadisi daga Sharid ibn Suwaidin, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yace marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ni, wa ana jalisun hakaza, ina zaune haka, mana sai siffata irin zaman da yake. Wa qad wada'tu yadayya al-yusra khalfa zahari, na sanya yadayya al-yusra, hannuna na hagu, khalfa zahari, a bayana. Ya zauna wannan hannun dama ko, to sai sanya hannun hagu ya tokare haka. Mun ji ɗaya. Wattaka'atu ala ilyati yadi, ma'ana na dogara akan asalin hannun nan kenan ko al-ibham, wannan shine babban yatsa ko, sai ya dogara haka a kai, amma da hannun hagu yake shingida.
Faqala, sai annabi ya ce, a taqudu qa'idatal maghdubi alaihim, za ka zauna irin zaman waɗanda aka yi fushi da su? Yaya za ka zauna irin kalan zaman al-maghdubi alaihim? Su waye al-maghdubi alaihim? Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, banda wanda aka yi fushi da su, sune wa? Wala dhalin, kuma banda batattu. Ya za ka yi zama irin na Yahudu? Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da isnadi mai kyau. A ina ma'anan Iliya? Shine asul ibham wa ma tatahu, tushen wato al ibham, babban dan yatsa ko, wa ma tatahu, da abin da yake kasansa nan kenan, ya dogara da shi ya sa shi ta baya, eh? Hannun hagu kuma ya dogara da hannun hagu ya shimfiɗa wannan a ƙasa. A wannan hadisi ya koya mana wujubul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ashe wajibi ne al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, a dinga umarni bil ma'ruf, da abin da yake mai kyau, da kuma hani ga mummuna. In ka ga mutum yayi zaman da ba a yi, sai ka ce wannan zama fa ba kyau. Ko kana zaune sai ga mutum ya dogara da hannun hagu, eh? Ba ai wani lokaci in mutane suna zaune in sun gaji, kuna ganin ana irin wannan. Malam, sake kwatanta mana please, don mu tabbatar da an gane shi. Madalla, mutum yawwa, ka gani yana zaune ko ya gaji ko na abu, sai ya sa hannun hagun shi ya kishingida da shi. A'a, za ka sa hannun dama amma ba za ka dogara da hannun hagu ba. Allah ta'ala ya dace da mu. A sannan tanfirun nasi min at-tashabbuhi bil maghdubi alaihim wad-dallina wa humul yahud wan nasara. A cikin hadisin ya gwada mana korewa, kore mutane ya ko ga kwatan, ma'ana hana mutane duk abin da za su yi wanda zai yi kama da al-maghdubi alaihim, kama da waɗanda aka yi fushi da su, waladdallin, da kuma batattu, wato Yahudu da Nasara. Duk abin da yake aiki ne na Yahudu, duk abin da yake aiki ne na Nasara, to Musulunci ya yi umarni a hana mutane koyi da su. Ina ba na ganewa. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan sahabi ya yi zama irin zaman Yahudu, sai ce, yaya za ka yi zama irin na Yahudu? Kenan babban abin da muka fahimta shine tanfirun nas ko an tashabbuhi bil maghdubi alaihim wal hana mutane kwatance ko kwatanta irin rayuwar Yahudu, irin sa kayansu, irin maganansu, irin kyalkyalinsu, irin duk wani abu. Tun da su Allah ya yi fushi da su, to kai ma ka gwada fushinka da su. Amma muna ganewa. Amma ka ga abin akasi a rayuwarmu na yanzu shine su ne abun kwaikwayo, musamman ma a wajen matasanmu. Eh? Kaga akwai damuwa su zama su ne abun kwai, irin askinsu shi ake, irin sa takalminsu shi ake, irin sa kayansu shi ake, irin kaza. Matan mu su yi koyi da matansu, mazan mu su yi koyi da mazansu. Akwai universal dress, wato mana kaya wanda duniya gaba ɗaya tana irin shi. Wannan ba shi ne ba. Misali, mutum ya sa coat, ba wai kana koyi da Bature ne in ka sa coat ba. Coat has become a universal dress. Coat yanzu ya zama shine dress na duniya, domin Larabawa ne, wane ne, Musulmi da Kirista da kowa, kowa yana sawa. Sannan ma masana suna cewa yana daga cikin kalan kayan da ya fi daɗewa a duniya, irin ataya, kalan kaya shiga wanda ya fi kowanne daɗewa a duniya, a tarihin duniya, coat yana ji. To ba irin wannan nake nufi ba, ina nufin irin kalan aski. Yanzu wani yana a tattoo ne ko me yake, irin lalle din ko tattoo ko yawa, saboda Turawa suna yi, shi ma yana yi. Suna sa zobe, me dan wani abun mata ɗin nan, ko wani chain duka, ko namiji ya sa dan kunne, ko ya aski iri kaza. Duk abin da dai almaghdubi alaihim, wanda Allah Da nassin Alƙur'ani a Suratul Fatiha ya faɗa, ya yi umarni kullum ka dinga karantawa ghairul maghdubi alaihim waladdallin. To kai kuma kana yin tafarkin maghdubi alaihim waladdallin. Kaga akwai ma tufka da warwara. Ka zo sallah ka ce ihdinas siratal mustaqim, shiryar da ni hanya madaidaiciya, siratal lazina an'amta alaihim, hanyar waɗanda suka kai ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar wanda kai fushi da su ba, wala dallin, kuma ba hanyar batattu ba. To amma kuma kayanka na almaghdubi alaihim wala dallin, sarkanka na almaghdubi alaihim wala dallin, shiganka na almaghdubi alaihim wala dallin. Wallahi Shekul Islam Ibn Taymiyya a lokacin sa, sanda malamai suka fitar da ko ya fitar da fatawan karhanta hatta koyan lughal farisiya, harshen Faransanci a wannan lokacin, saboda su ne suka musu mulkin mallaka. Malamai suka ce makaruhi ne har koyan ma. Saboda me? Saboda a nisanta, kada a yarda a bar wannan cakukuwa da zai tafiyar da addini. To mu malaman mu su ba da wannan fatawar ba ko, amma dai mun dai ga illan da bokon yayi ko. Shi yasa ba na taɓa ganin laifin iyayenmu waɗanda suka hana 'ya'yansu boko a wancan lokacin. A yanzu ne idan ka hana ɗanka boko to ka yi shirme, ka yi rashin hankali. Amma su sun hana 'ya'yansu yin boko a lokacin da ya kamata su hana sun ne, saboda waɗanda ba su hana sun ba, ai an ga yadda ta kaya tsakanin 'ya'yan da iyayen. Ya je ya yi bokon, ya dawo yana kallon iyayen wasu tumaki-tumaki marasa hankali, ko ba haka ne ba? Su kuma iyayen da 'yan uwa suna kallon shi wani arna arna, ɗan wuta ɗan wuta. Kaga haka ne? Wallahi in gaya maka. Ka gani? To amma kaga kenan ashe dole waɗanda suka hana a lokacin sun hana a yanda ya kamata su hana. Yanzu kuma da suka ce a yin, sun faɗa a lokacin da ya kamata a yi. Allah ta'ala ya dacar da mu.